Menene ya faru tsakaninku da su jami'an tsaro da suka gayyace ku?
Wato abin da ya faru tsakaninmu da su, kun san mun yi zanga-zanga ranar Alhamis a nan jihar Kano, wacce aka turo 'yan daba suka sassari mutane, suka sassoka wasu ba, suka ƙwace wayoyin mutane, saboda wai ba a so wai mu mai zanga-zanga akan cewar a kawo tsaro arewacin Najeriya. To shine muka zo za mu ci gaba da ta a yau. Sai jami'an ɗan sanda da na ciki da na suka kira mu, suka ce wasu na son su gan mu, ba su yadda a yi zanga-zanga a arewacin Najeriya ba, su yadda a zanga-zanga a jihar Kano ba, wai saboda rashin tsaro. Muka ce to menene abu rashin tsaron a ciki? Jami'an 'yan sanda ba za ku iya ba mu tsaro daga masallacin Juma'a zuwa ƙofar Nasara ba? Suka ce su ba za su ba da tsaro ba. Kace to don me yasa kuke ba wa masu yin zanga-zangar Legas da ragowar yankin kudancin Najeriya tsaro, mu a ce ba za a ba mu tsaro ba? Ko mu abin da muke kira a kai ba gaskiya ba ne, da mu da wanda suke zanga-zangar kudu da na arewa, wanne ne suke da matsala ta gaskiya? Mu matsalar mu cewa muka yi a kawo ƙarshen Boko Haram da satar mutane da kidnapping, ɗaukar mutane a karɓi fansa, da 'yan ta'adda da suke zuwa ƙauyuka suna kashe mutane ba wanda yake kai musu ɗauki, ba wanda yake taimakon su, su ƙwace dukiyoyinsu, su kashe su, su ƙona musu gidajensu, su wa iyalansu fyaɗe da 'ya'yansu da komai a gaban mutane. Muka ce mu wannan abu muke so, dole gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci, a dawo a mai da hankali sai an yaki wannan abubuwan. Shine fa kurin abin da muka faɗa, amma ake kallon mu ne masu laifi a ƙasar nan. Ake cewa sai an hana mu.
To yanzu a iya cewa wannan barazanar ta sa ku sanyin gwiwa kenan, za ku dakata?
A'a, ai sai da aka yi zanga-zangar yanzu, ba a yi zanga-zangar ba yanzu. Abin da ya faru, sun ce ba za su yadda mu a wannan guri ba, sai dai a ba na Daula Hotel, kuma mu rage wa mutanenmu, a ɗebo kurin shugabanni daga cikin ƙungiyoyi da sauran bangarori mutum 100, 150 a zo a ba a kawo daga nan a tattaki har zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda a ba shi takarda. In garin ya samu lafiya, wayan an samu kyakkyawan yanayi, ma iya yin zanga-zangar. To mun bayar, amma wannan ita ce ta ƙarshe.
To ina batun cewa jami'an hukumar DSS sun tsare ku?
Ba tsare mu suka yi ba, kira ne suka yi da su da 'yan sandan a tare. Suka da suka tsaye da mu tun ƙarfe 10 har 3 dare ba sallame mu ba. Wannan shi sa kowa ya tsare mu. Shine suka yi ta mana tambayoyi, muka yi ta kai kawo, muka yi ta garari da su akan sai mun yi sa ba za mu yi ba. Shine dai har muka kawo wannan matsayar. Yanzu yau din an taru, an yi zanga-zangar, an je gaban kwamishina, an kai takardun da ake so a bayar. To abin da muke kira ga mutane su sani shine jihohi 19 na arewacin Najeriya muka fara wannan zanga-zanga, amma a jihar Kano kaɗai ne aka ce aka hana wannan aba, aka kuma hayo 'yan daba aka ba su kuɗi suka zo suka sassari mutane. A jihar Kano kaɗai muka gamu da wannan. An tsaye da coordinator ɗinmu na Gombe da na Ayadu da na Yobe, jami'an 'yan sandan ciki sun kirawo su, sun bata musu lokaci, sun wuni a hannunsu, sannan suka rabu suka tafi. Amma banda wannan ba inda aka yi mana haka. Yau ane a Jigawa, ana yi a Adamawa, ana yi a Kaduna, ana yi a Niger, ana yi garuruwan mu da dama ga sunan ana yi, amma Kano ce ake yin wannan abu.
Wasu na cewa wai su 'yan kudu da suka buƙaci cewa a dakatar da SARS, wannan SARS ɗin na gwamnati ne kuma gwamnati ta san da su. Ku yanzu kuna cewa a daina ta'addanci, wanda za a iya cewa kamar masu yin ta'addancin nan ba su fito fili ba. Ganin akwai bambanci?
A'a, waye zai ce shekarar mu fa 12 yau da Boko Haram, wannan ta'addancin shekara 6 shi kuma muke tare da wannan ta'addancin. Ya za a ce gwamnati ba za ta iya kawo ƙarshen wannan al'amarin? Ya za a ce ba za a iya sa tinkari abin ai maganin sa? Kurin saboda shi mutumin arewa an ɗauke shi kamar wato bara ne a ƙasar nan, bai da ƴanci, bai san kansa ba. Shi yasa kowane irin abu na cin zarafi da wulakanci za a iya masa shi.
To idan muka ɗan koma baya kaɗan, akwai maganar da su DSS da police suka yi muku na cewar su suka tsara yadda suke so a gabatar da wannan zanga-zanga. Shin kun bi wancan tsarin, kuma ina batun ɗorawa, za ku tsaya ne za a daina, ko kuma abin yake?
A'a, ai mun wannan ba su suka zo da su, ai a haka ma ba su so mi wannan ba masu. Su cewa suka kwatkwata ba za a yi ba, muka ce da su a'a. Mu muna da yanci ƙasa, kundin tsarin mulki ya ba mu dama mu wannan. Duk shine har aka kawo wannan matsalar da aka zo aka yi da aka yi wannan din. Kuma wannan zanga-zanga ta mu, kamar na ga maka, a yanzu da kake magana da ni, jihohi sun kai 9 wanda a yau suna yi a arewacin Najeriya. Ran da muka fara da jiha 11 muka fara. Jiya muka yi jiha 10, yau yanzu muna yin jiha 9. Gobe jiha 11 za ta ci gaba. Haka muke yayyanka shi, muna juya tana tafiya da shi, haka muke yi. Amma tun da yanzu saboda wani abin da ya faru a Kano, an kirawo mitin na taron na gaggawa da za mu yi ranar Lahadi a Kaduna Arewa House domin mu tattauna wannan matsalar, mu kuma gaya duniya abin da yake faruwa. Ci gaba da abin mu yana nan, muna ci gaba da shi, kuma za a ji mu dan kankanin lokaci insha Allah.
To wannan zanga-zanga zai ɗau wani tsawon lokaci kuna yi kenan?
Mu abin da muke so, kamar yadda mutan kudu suka ce a soke ta hukumar wannan jami'an sanda ta SARS, abin da muke so shine shugaban ƙasa ya fito ya ayyana dokar ta ɓaci akan harkar tsaro. Wayannan sababbin SAS da aka ce, wannan SWAT da aka ce an yi na 'yan sanda, wannan wanda za su mai gurbin SAS ɗin, a yi maza maza a 'yan aiki su koma mu tsare mana ƙauye da zazukan nan da ake zuwa ana karkashe mutane a halin yanzu, da satar mutane, da yi wa mutane fyaɗe a cikin gidajensu, da ƙona musu garuruwansu. Mu abin da muke so mu ga gwamnati ta yi ta yi kenan yanzu. Mu in yau gwamnati ce ta yarda da cewar akwai rashin tsaro, ga matakai da ta ɗauka sababbi, ga yadda za ta yi, ga ta, to mu hankalin mu ya kwanta, ko gobe sai mu rabu da wannan abu, sai mun daina wannan abu.